الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة
A yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445 bayan hijiransa, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023, yau muna 28 kenan ko? Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. A yau za mu tashi a cikin Suratul Ma'ida, aya na 105. Mun karanta ya ayyuhal lazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mun yi bayanin cewa Sayyiduna Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wani lokaci yana huduba sai ya ce ayyuhan nas innakum tu'awwiluna hadhihi al-ayati ala ghairi ta'wiliha. Kuna fassara wannan aya saɓanin yadda Allah Ubangiji yake nufi da wannan aya. Shi lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin ingantaccen hadisi, innan nasa iza ra'aw zalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya ummahumullahu bi azabin min indihi. Lallai mutane idan sun ga azzalimi yana zalunci suka ƙi su kama hannunsa su hana shi zalunci, to suna dab da Allah Ubangiji ya saukar musu da azaba daga gurinsa. Ma'ana wannan aya baya nufin cewa kar ka ce wato mutane su yi nasu harka, kai kai naka harka, ba za ka yi umarni da kyakkyawan aiki ba, ba za ka yi hani ga barin mummunan aiki ba, ba za ka nusantar da mutanen da suke neman faɗakarwa da shiryarwa ba. Ba haka ayan yake nufi ba. Ayan yana nufin lokacin da ka yi wa'azi wa mutane, ka faɗakar da su, suka yi ƙememe, suka ƙi ji, kamar yadda Allah yake faɗa dangane da waɗannan kafirai da Allah yake kiransu, wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli qalu bal qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. A can Suratul Baqara kuma bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Da su ce a bar mu mu tsaya akan abin da iyayenmu muka same su akai. To idan mutane zuciyansu ya kashe suka ƙi jin shiriya, to wannan kuma sai ka lizimci kanka da iyalanka da wanda in ka faɗa musu za su iya ji. Kamar yadda Allah Ubangiji ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla iza ihtadaitum. Ku damu da kanku, ku iyamma kanku, wanda ya ɓata ba zai cutar da ku da komai ba idan dai har ku kun shiryu akan abin da Allah Ubangiji yake so. Na'am, yau za mu tashi a aya na 106. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Ya ayyuhallazina amanu shahadatullahi bainakum. Ko ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul mautu hina alwasiyati isnani zawa adlin minkum aw akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul mauti tahbisunahuma min ba'di salati fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi samana la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba wa la naktumu shahadatallahi inna idhan lamina al-athimin. Allah Ubangiji ya ci gaba da bayyana wa muminai abin da ya shafi wato yin wasiya da kuma karɓan shaida. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum, ya ku wanda kuka yi imani, shahadatu bainakum, yin wasiyan mutane guda biyu daga cikinku wanda suke adalai, au akharani min gaidikum, ko wasu daban wanda ba daga cikinku ba. In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul mauti, idan kuna halin tafiya a bayan ƙasa sai musiban mutuwa ya samu ɗayanku, tahbisunahuma min ba'di salati, da ku tsayar da waɗannan shaidu ɗin bayan sallah, fa yuqsimani billahi, su rantse da Allah, inirtabtum, idan kun yi kokonto, la nashtari bihi thamana, wannan rantsuwan namu akan wani abun duniya ba za mu yi shi ba, ma'ana ba za mu akan abun duniya ba za mu yi rantsuwa haka ba, walau kana za qurba, ko da a ce makusanci ne ko ɗaya daga cikin dangi ne. Wala naktumu shahadatallahi, ba za mu ɓoye gaskiya da wato shaidan da muka ɗauka domin Allah ba, inna izan lamin al'athimin, idan dai muka ɓoye shaida muka ɓoye gaskiya, to lallai mun zamo cikin wato masu laifi, mun zamo cikin masu wato zunubi. Wannan aya ta sauka akan Tamimu Dari da Adiyu ibn Badda, kafin Tamimu Dari ya musulunta kenan. Ainihin su suna addini ne na Nasaraniya, sai tafiya ya haɗa su da wani musulmi, tafiya na fatauci na kasuwanci. To a hanya sai mutuwa ya samu shi wannan musulmi ɗin, ma'ana sai ya ga alaman mutuwa ya tabbata masa. Sai ya kira waɗannan wato abokan tafiyansa guda biyu wanda addinin su ba ɗaya ba, sai ya bar masu dukiyansa da abin da ya fito fatauci da shi. A cikin abin da ya fito fatauci da shi akwai wani kwano na azurfa wanda yake tattare da zinare, an yi masa wato an tafka wani ɓangarensa da zinare, wato yana cuɗanye da zinare kenan, wanda ya ɗauki wannan kwanon zai tafi kasuwanci, wanda wannan kwanon babban dukiya ne mai yawa. To sai ya ba su, ya ce ga shi, ya rubuta wasiya akan a zo iyalansa su ne wane da wane, a ba su wannan tarika nasa. To abin da ya faru bayan sun zo su Tamimu Dari da Adiyu bin Badda, sai suka ɓoye wannan kwanon da yake da tsadan gaske, sai suka ba da sauran wato abin da ya musu wasiya. To kuma ashe a cikin wasiyan da ya rubuta da kayan da ya bayar, ya ɓoye wata takarda ya rubuta duk abin da ya bayar a bayar. To su kuma ba su sani ba. Da suka zo sai suka ce iya abin da aka ba su kenan, iya abin da aka ba ku kenan, suka ce iya abin da aka ba su. Ba ku ga wani kwano na azurfa wanda aka masa dajiya da zinare ba? Suka ce a'a, mu iya abin da ya ba mu kenan. Ya yi rashin lafiya ne? A rashin lafiyan ya sai da wani shashin kayansa ne? A'a. Ya yi cinikin kayansa da wani ne bai karɓi kuɗin ba? Suka ce a'a. To shikenan sai suka tafi. Sai iyalan wannan mamaci da ya bar wannan wasiyan sai suka ga wannan kwanan da suke maganan akwai shi a cikin tarika ɗin, sai suka gani a hannun wani banasari.
A ina ka samu? Sai ya ce sayar masa akai. Waye suka sayar maka? Sai ya ce da Tamimu da Adi ibn Badda su suka sayar min. To sai aka ɗungumo aka zo gurin manzan Allah.
صلى الله عليه.
Dama shine alƙalin alƙalai, duk abin da ya shiga duhu sai a zo gurin Annabi Muhammad. Aka ɗungumo aka zo gurin manzan Allah. Ya Rasulallahi, waɗannan fa sun yi ƙarya, sun ɓoye gaskiya. Don haka muka zo gurinka ya Rasulallahi domin ka yi mana alƙalanci akan abin da waɗannan suka yi na ha'inci. Shine Allah ya saukar da wannan ayan, ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum, ya ku wanda kuka yi imani, ku kafa shaida a tsakaninku. Iza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ya samu ɗayanku, ya zo ma ɗayanku, hinal wasiyyati, lokacin da za a yi wannan wasiyyar, lokacin da mutum zai bar wasici, isnani zawa adlin, zai bar wasici a hannun mutane guda biyu adalai, minkum, daga cikinku, au akharani min gairikum, ko kuma wasu mutum biyu wanda ba daga cikinku ba. Aka ce isnani zawa adlin minkum, daga cikinku ku musulmai, au akharani min gairikum, daga wasu wanda in an rasa shaida musulmi wanda za su tsaya su yi shaida, sai a nemo mutum biyu daga waɗanda ba musulmi ba. Duk da an yi maganganu har fiskoki guda uku akan isnani zawa adlin minkum au akharani min ghairikum, wasu sai suka ce wato zawa adlin minkum wannan yana nuni daga cikinku ko musulmi, ko minkum daga ƙabilanku, ko minkum daga cikin ƙafilan da kuka fito gari ɗaya. An gane ko? Amma fiska mafi sauƙi wanda mafi yawa wato akan wannan fiskan aka tafi shine isnani zawa adlin minkum, mutane guda biyu daga cikin musulmai yan uwanku, au akharani min ghairikum, kuma wasu wanda ba daga cikinku ba, kamar yadda shi wannan wato ya bar wasici ma waɗanda ba musulmai ba ne su biyunsu, Tamimu Dari da Adi ibn Badda, ya bar musu wannan wasicin, isnani zawa adlin minkum aw akharani min ghairikum. In antum darabtum fil ardi, idan kuka fita kuka yi dogon tafiya wato a bayan ƙasa, fa asabatkum musibatul mauti, sai musiban mutuwa ya same ku. Ma'ana idan mutum yana halin tafiya, he ya ji wani alama na wani jinya, ya ji wani yanayi, dama mutuwa tana da signing wanda idan ta zo da ta babbaka wannan alamomin, wato kaga cewa lallai lallai da alaman zaka mutu. Su ma masana sun faɗi wasu abubuwa da yawa wanda idan dai kaga mutum yana irin wannan abubuwan, gaskiya to da alaman ya yi kusan ya mutu ne. Daga cikin waɗannan alamun, idan kaga wato mutum yana gane-ganen abubuwan da idonka bai saba gani ba, ya ce ya ga kaza, ya ga kaza, musamman ma in an ji yana ambatan sunan wasu daga cikin mamata wanda suka shige, to da alama ne na mutuwa ya zo masa. Ko kuma ka zo jikin wato mara lafiya sai ya ce maka wato yana ganin ƙura kaman ƙasa a jikinka, kuma jikinka babu ƙasa, to alama ne na mutuwa ya zo masa. Ko kuma mara lafiya wato kaga yana faɗa akan wani abu wanda ba abu ne wanda za a yi faɗa a kai ba, ka gane ko? To alama ne na mutuwa. Ko kaga mara lafiya yana buɗe gurin da wato adatan ba za a buɗe shi ba, kamar tsaraicinsa haka, kaga yana wato in rashin lafiya ya kai ga kaga mutum yana buɗe tsaraicinsa kuma ba mahaukaci ba ne, ma'ana ko da wato tsaraicinsa ya buɗe ba zai damu ya mayar ba, to duka alamomi ne na mutuwa, kamar yadda shashin wasu daga cikin magabata ta hanyar tajirba da kuma yau da gobe aka fahimci wato alamomi. To idan mutum dai alaman mutuwa ya zo masa, akwai abubuwan da Allah yakan buɗa masalihan bayi su gani. Sabila da dama su rayukan waɗanda suka mutu suna da connection tsakaninsu da rayukan wanda suke raye. Su waɗanda suka mutu suna cikinmu, suna yawo a cikinmu, suna ganin abin da muke jin daɗi, suna ganin abin da muke baƙin ciki. Yanzu idan family mai gida ya rasu, to wannan mai gidan duk abin da ake a familin yana da shi yasa da ka ga ana mafarki, kaga in wani abu na farin ciki ya faru sai a ga mutum ya zo a mafarki, in wani abu na bakin ciki ya faru sai a ga ya zo. A'a, idan ana maka ishara akan wani abu sai ka ga kawai an zo a mafarki, mamaci ya zo a mafarki yana maka fada. Shi yana ganin ku, shi yana cikin ku, shi yana farin ciki da farin cikin ku, yana bakin ciki da bakin cikin ku.
Ku ne dai aka sha makance ku ga barin ganinsa, saboda alamin da kuke da alamin da yake daban-daban ne. Shi yana alamul barzakh, ko kuma kuna wannan alam na nasut, alami na shahada, alami na fili. Yasa masana suke cewa wato idan mutum ya mutu, farko idan ya shiga yana mutuwa zai tafi taron rayuka ne a na sauran matattu. Duk wanda suka mutu, idan ka mutu zaka je ka haɗu da su, wane da wane da wane da wane, duk za ku haɗu. Idan ka mutu to ranka yana tafiya zai je wajen taron waɗannan rayukan ne. To su kuma waɗannan rayukan suna tambayan ahwal ma na mutanen duniya. Idan sabon macece ya zo da suna tambayan yaya labarin wane, wane yana nan, yaya ɗana wane, a wani hali yake. Suna tafakkuri, ya tafakkaru ahwala al-ahya, suna binciken halin waɗanda suke raye. Aka ce wani lokacin idan mamaci ya je sai su tambaya su ce ina wane, ina wane, sai mamacin ya ce musu ai shi ma ya mutu bai zo ba ne. Sai su ce ai kuwa ba mu gan shi ba, bai zo nan ba. Sai su tambayi manya-manyan irin malamai. Kun san akwai kilif na malamai ma a matattun, ya tambaya wai wane kam an ce ya zo amma mu ba mu gan shi ba. Sai a ce ai an shige da ransa ya tafi hawiya, ba ku san lokacin da aka shige da shi ba. Shine wanda Allah Ubangiji ya ce fa amma man saqulat mawazinuhu ko fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Allah ya tsare mu. To idan kuma Allah Ubangiji ya sa ka mutu ka je Allah ya maka gaman katar ka dace ka haɗu da manzon Allah, ba shi kenan ba. Me kake nema, me kake buri? Tun kafin kiyama ta tsaya ka haɗu da aljannanka. Annabi shine aljannanka. Tun kafin ka haɗu da ka je kiyama ka haɗu da sakamakonka. Dan idan aka ce maka yau ka mutu ga ka ga manzon Allah, to an biya ka, ba ka bin Allah bashin komai. Ko wani zai ce to ai Allah dama babu wanda ya isa ya biya Allah bashi. To lallai a wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ishara da idan mutum halin mutuwa ya zo masa, to akwai abubuwa na musamman musamman abin da ya shafi wasici, mutum ya bar wasiya. Mun karanta a cikin suratul baqara, wani aya ne a ramma? Suratul baqara, ayan wasiya.
نعم.
Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muttaqin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu alal ladzina yubaddiluna inna Allaha sami'un alim.
الوصية حقا على بعدما سمع سميع عليم.
Allah Ubangiji ya ce Allah ya rubuta muku wasiya, ma'ana Allah Ubangiji ya kutiba alaikum, an rubuta muku iza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ya zo ma ɗayanku, in taraka khairan, idan ya bar wani alkhairi. Alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin, na wasici ga iyaye da dangi, yace kaza na aba ma wani, kaza na aba ma wani, fili na kaza a bashi ya zama masallaci, a'a mata ta wacce akwai kaza na a gurinta na bar mata, na mallaka mata ne. In taraka khaira alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf, amma to haqqan alal muttaqin, ya zama dole a zantar da wannan wasiya. Amma faman baddalahu, wanda ya canja abin da aka yi wasici da shi, min ba'di ma sami'ahu, bayan ya ji, to fa inna ma ismuhu alal ladzina yubaddiluna, laifinsa yana wajen, yana cikin wanda suke canja maganan Allah, kuma zai je ya gamu da Ubangiji Allah ya kama shi akan wannan laifin. To shine Allah Ubangiji ya ce in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul mauti, idan kun yi dogon tafiya, darabtum shine dogon tafiya, fil ardi a bayan ƙasa, na kasuwanci ko na wani bukata ko na wani sada zumunta, fa asabatkum musibatul mauti, sai musiba ta mutuwa ta same ku. To anan Allah ya ambaci mutuwa da musiba sabila da al'amarinta mai girma ne. Amma al-imamu al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayan na fa asabatkum musibatul maut yace qala ulama'una wal mautu wa in kana musibatun uzma wa raziyatun kubra fa a'zamu minhu al-ghaflatu anhu wal i'radu an zikrihi wa tarku at-tafkiri bihi wa tarku al-amali lahu wa in kana fihi wahdahu la'ibratun liman i'tabar wa fikratun liman tafakkar. Yace malamai suna cewa wal mautu shi mutuwa wa in kana musibatun uzma, Ko da ya zamanto babban musiba, wa raziyatun kubra, babban bala'i, to fa a'zamu minhu al-ghaflatu anhu. Babban laifi, babban musiban da yafi mutuwa girma shine ka rafkana gabarin mutuwan, ya zamanto baka tuna mutuwa, ya zamanto kawai ka rafkana, ka shagala, ka gafala, baka kaunan ma a yi maganan mutuwa. Wal i'radi an zikrihi, da kawar da kai, wal i'radu an zikrihi, da kawar da kai gabarin ambatan mutuwan, baka tuna mutuwa, wanda shine hadimul lazzat, mai rushe dukkanin daɗi, wanda yake mayar da 'ya'ya su zama marayu, ya mayar da mata su zama gwagware, wanda yake mayar da gidaje su zama kufaifai, wanda yake mayar da wanda suke da gata su zama marasa gata. Wa tarki tafkiri bihi, da barin tunawa, barin tuna mutuwa. Wa tarkul amal, da kuma barin yin aiki lahu domin mutuwa. Wa in kana fihi wahdahu la'ibratun liman i'tabar. Iya mutuwa shi kadai ya isa ya zamanto abin lura ga wanda yake neman lura, ma'ana abin wa'aztuwa. Wa fikratun liman tafakkar, kuma abin tunani ga wanda yake da tunani. To lallai innal mununa hiya sabilu faman yakun lam yantahithu bi rijlihi faka anqadi. Innal manuna, lallai mutuwa, hiya sabilu, ita ce hanyar da kowa sai ya bi, sai ya isa zuwa wannan hanyar. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Innal manuna hiya sabilu, ita ce tafarki. Wa man yakun, wanda ya zo duniya a ce lam yantahithu bi rijlihi, bai je ya bi wannan hanyar ba, to fa ka anqadi, kaman bai zo ba ne. Hiya suddatun yud'a ilaiha al-ajfala, ita wata ƙofa ne, wani gate ne da ake kiran mutane a ce wane sai ya shigo, wane sai ya shigo. Ana kiran mutane da ɗaiɗai da ɗaiɗai, kuma kowa sai ya tafi. Hiya suddatun yud'a ilaiha al-ajfala kullul wara min muz'inina wa murradi. Da mai miƙa wuya da mai taurin kai, kowa sai ya bi wannan mutuwa. Halakar bani sasana fi malawatiha, ta halakar da masu ƙarfin duniya, wanda ina adawa suke, ina samudawa suke, ina jababiratul ula suke, ina fir'auna yake, ina Namarudu yake. Duka mutane ne masu ƙarfi, masu mulki, masu dama, wanda Allah ya ba su shimfiɗa musu rayuwa, amma yau duka ba su nan. Ali ibn al-Husaini yana cewa a cikin Az-Zuhd, Kitabul Wasiyya, yana cewa wa aina al-qarnu ba'da al-qarni minhum min al-ulama'i wa shimmil kibari. Ina ƙarni bayan ƙarni daga malamai, ina manya-manyan duwatsun nan gima-gima wanda Allah ya ajiye su, su ake zuwa a fake da su. Dukkansu ka allam yukhlaqu aw lam yakunu siwa asarihim ahlul khiyari. Kai ka ce ba a halicce su ba, kai ka ce ba su ma zo duniya ba, sai dai gurabansu ne ɗaiɗaiku na abin da suka bari na alkhairi daga cikin zababbun Allah. Saboda haka mutum ya shuka ma kansa alkhairi tun kafin mutuwa ta zo masa. Idan mutuwa ta zo maka ba za ta jira ka ba, idan mutuwa ta zo maka ba za ta ce wai baka shirya ba, kawai dama ne. Kowa ya yi amfani da lokacinsa. Lokaci yana da tsada sosai sosai. Mai yanda kake ganin rayuwa kamar jirgin ƙasa ne, idan ta zo da ta tashi baka zo ka shiga ba, to za ta tafi, sai dai ka zauna ka yi asarar lokacinka, kuma mutuwa in ta zo za ta tafi da kai. Saboda haka ka yi amfani da daman da Allah ya baka, fanal hazzaka minhu qabla fauti shabab. Ka yi ƙoƙari kafin kuruciya shige maka, ka amfana da lokacinka, ka amfana da daman da Allah Ubangiji ya baka. Na'am. In asabatkum musibatul mauti, idan musiban mutuwa ya same ku. To malamai suna cewa duk wani musiban da Allah ya jarrabi duniya da shi, duk wani musiban da Allah ya jarrabi mutum da shi cikin rayuwa da 'ya'ya, wanda Allah a baya ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk musiban da Allah ya jarrabi al'umma da shi na mutuwa ko na rashin wani abu, to babu musiban da ta kai musiban wafatin manzan Allah. Babu wannan musiban. Duk musiban duniya ba musiban da ta kai musiban rasuwan manzon Allah. Kuma tarihi bai taɓa rawaito wani abu wanda aka faɗe shi mai kama zuciya na bankwana kaman abin da manzon Allah ya faɗa masa habbansa, ya ce ya qaumi isma'u wa'u la'alli la alqakum ba'da hami haza. Ya ku mutane, ku ji maganan da nake faɗa muku, Ku kiyaye maganan da nake faɗa muku, la'alli la alqakum ba'da ami haza, ina tsammanin ba zan haɗu da ku ba bayan wannan shekara. Ya ku mutane, Allah ya ba ma wannan bawan zaɓi cikin ya ci gaba da rayuwa ko ya koma zuwa gare shi, amma bawan ya zaɓi ya koma zuwa gare shi. Ya ku mutane, ba na tsorace muku wani abu na wahalan duniya. Abinda nake tsorace muku shine duniya kuna wawa su, ba na tsorace muku talauci. Abinda nake tsorace muku shine duniya tafi ƙarfinku, ku zamo masu haɗama, masu handama, masu fagauniya akan neman duniya. Ya ku jama'a, ku sani alkawari na da ku fa ba wai iya a nan duniya ba ne, alkawari na da ku a tafkin alkausara ne ranar alkiyama. Ya ku jama'a, ku gaishe min da al'umman da za su zo a baya, ku ce ina gaishe su, ku faɗa musu alkawari na da ni da su a tafkin alkausara za mu haɗu, ku faɗa musu. Sai ya fara ce awakumullah, nasarakumullah, rahimakumullah, Allah ya haɗa kanku, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku. Wannan shine ƙarshen maganan da manzon Allah ya yi cikin wasiya. Sai dai kuma maganan da ya yi bayan ya fara jinya, domin ya fara yin jinya a gidan Sayyidatuna Maimuna ne, sai kuma rashin lafiyan ya yi nauyi, sai ya shawarci matansa ya haɗa su, ya ce to kuna da haƙƙi, kowa tana da haƙƙi na kwananta, amma ina son ku bari na jinya a ɗakin Aisha. Suka ce masa suka ce mun yadda ya Rasulallah. Sai Sayyiduna Ali ibn Abi Talib da Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas suka zo, sai annabi ya daddafa su. Sahabbai suka ce mu dai idan mu bai taba ganin ranar da annabi yake jan kafa an ya daddafa wasu ya dafa su yana tafiya da kyar ba sai wannan rana. Hankalinmu ya tashi. Aka kawo shi ɗakin Sayyidatuna Aisha, a nan ya ƙarasa kwanakin jinyansa har saura kwana 3 ko 4 ya mutu, rana ya yi wafati, astaghfirullah, ranan Alhamis. Saura kwana 4 ne kenan, sabila da ranar Litinin manzon Allah ya rasu. Ranar Alhamis sai manzon Allah ya ji labarin ai ga sahabbai sun fada a damuwa, suna ta zama suna kuka sabila da rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To anan ne manzon Allah ya fito ya sake yin jawabi na ƙarshe. Shine manzon Allah ya ce a ɗaure masa kansa, Sayyidina Ali su zo su fita da shi. To gurin fita da manzon Allah ma a lokacin sai da ya suma sau nawa, sau 7 ya suma, a zuba masa ruwa, ya suma, a zuba masa ruwa, sannan ya dawo kansa yana ciwo, aka ɗaure kansa, aka tantame kansa. Sannan manzon Allah aka fita da shi masallaci, sai ya hau kan mimbari, sai ya yi doguwan khutuba. Wannan khutuba shine ya saisaita masahabbai zuciyarsu. Amma a cikin huɗuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin maganganun da yana ishara zuwa ga cewa zai koma zuwa ga Allah, kar su damu, ai dukkan al'umma annabawansu sun zo sun koma sun mutu, dan me da su damu? To sayyidina Abubakar kuma da ke sahibin manzon Allah ne, to sai annabi na magana yana so ya hana annabi maganan sabila da wato abinda manzon Allah yake faɗa zuciya ba zai iya ɗauka ba na damuwa. Shi ya Rasulullahi, a bar maganan, a bar magana. Su kuma jama'a suna ce sayyidina Abubakar ya bar hana manzon Allah magana. Sai annabi yana musu ishara yana ce ku bar min sahibina, da uli sahibi, ku bar min sahibina, domin ya gaskata ni lokacin da kowa ya karyata ni, ya dafa mun lokacin da kowa ya ƙaurace mun. A toshe kowane ƙofa, a bar iya ƙofan sayyiduna Abubakar, ƙofan da yake tahowa zuwa masallaci. To manzon Allah ya koma gida, aka ce aka buɗe, ya buɗe labule bayan ya koma ɗaki, aka buɗe masa labule ana sallah. Sayyidina Abubakar yana jan mutane, ya ga an haɗa sahu ana sallah, yana murmushi yana dariya. To wannan buɗe labulen shine ƙarshen wato haɗuwan fiskan wasu tahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai lokacin da Jibrilu ya zo shi da mala'ikan ɗaukar rai, aka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda. Annabi ya ce to me aka tanada ma al'ummansa? Aka ce ai an tanada ma al'ummanka kaza da kaza da kaza, su ne za a fara yi wa hisabi, su da su fara ƙetare siradi, sai sun shiga aljanna wani ya shiga, sai kaza sai kaza sai kaza. To manzon Allah sai ya fara wato ya yi umarni ma Jibril a matso. To nan ne Jibril ya matso, ana cire ran manzon Allah yana ce ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, Har aka zara ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan manzan Allah ya yi wafati ne, he labarin kuma sai ya fara fita, sai sahabbai kuma suka kiɗime. Shi dai Sayyidina Usmanu, yanda ka san yaro yaro ɗan shekara 1 haka ake riƙe shi yana faɗuwa. Sayyidina Ali kuma a yanda ya ji labarin a nan ya kwanta, bai ƙara motsi ba. Sayyidina Abubakar kuma shine Allah ya bashi sabati, sabbitullahu allazina amanu bil qawli sabiti. Allah ya karfafe shi ya dawo. Kafin ya dawo, Sayyidina Umar ya ce wallahi duk wanda ya sake ce annabi ya mutu sai ya raba kansa da gangan jikinsa. Babu yanda manzon Allah ya ce. Annabi ya je ya faku ne irin faku wanda Musa ya yi. Muna jiransa daga nan zuwa kwana 40 ba za mu je ko ina ba. Sai kuma Sayyidina Abubakar ya zo ya buɗe. Sayyidina Rasulullah ya ce dibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kana raye kana da kamshi, yanzu ma kana da kamshi ya Rasulullah. To he yayi khuduba, a cikin khuduban yana cewa ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Umar ya ce wallahi sai na ji kaman ban taba jin ayan nan ba. To duk duniya ba wata musiban da ta kai musiban wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da akwai musiba cikin mutuwa. Mahaifiyanka ta rasu ma musiba ne, mahaifinka ya rasu ma musiba ne, dan uwanka ya rasu ma musiba ne, ɗanka ya rasu ma musiba ne, matarka ta rasu ma musiba ne. Amma ranan da kai mutuwan naka ya zo, to ranan ne dukka wani labarin da kake ji akan mutuwa to da ka ganta ra'ayal aini, za ku yi gaba da gaba da mutuwan. Waja'at sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid. In kuka yi gaba da gaba da mutuwan, to za ka ji duk wani wahalan da kake ciki na rashin lafiya da duk wani wahalan da kake ciki na damuwa, wannan zafin mutuwan ya ninninka wannan wahalan so millions, zai mantar da kai duk wani wahala. Shi yasa da ka ga wanda ya zo mutuwa ko yana rashin lafiyan da baya motsi, in mutuwa ta zo sai kaga yana motsi, sabila da girman mutuwa da yanda take da zafi. Annabi da kansa yana ce inna lil mauti la sakarat, mutuwa tana da maye, tana da zafi. Idan kuwa aka cire ranka, daga lokacin cire ranka dama komai ma ka mance, komai ka mance, sai dai kawai abubuwan da kai a duniya ne da ana maka istihdar ɗinsa, kana ganin na yi kaza, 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 za ka yi ta ganin su, ka yi ta ganin su safhatun ba'da safha. To idan kuma ka mutu ka shiga kabarinka, shi kuma busan da Israfil zai yi na tashin alkiyama, shi kuma bala'insa ya fi bala'in zafin mutuwa. Wa haulul hashri afza'u kulli amrin idza du'iya Ibnu adama lil hisabi. Shi kuma bala'in tashin alkiyama ya fi kowane bala'i zafi. Wallahi kar ku zaci cewa idan mutum ya mutu wai labari ya kare, magana ya kare. Wallahi mutuwa farkon tafiya ne. Muna ganin kamar mutuwa wato kamar ƙarshe ne. Wallahi innamal mautu bidaya, farkon tafiya ne. Daga lokacin da ka mutu to daga nan za ka ɗauki sabon tafiya. Dama shi duk rayuwar da ka yi a duniya mafarki kai. Idan ka ji daɗi a duniya kuma ka bi Allah, to shi kenan mafarkinka zai tabbata. In ka mutu sai ka samu jin daɗi. Idan ka ji daɗi a duniya ba kai biyayya ma Allah ba, in ka mutu shi kenan sai ka ga mafarkinka ƙarya ne. Kamar kai ne ka yi mafarkin ga kanan kana jin daɗi, ga kanan a mota, ga ka a kaza, sai ka tashi ka ga kana tsohon ɗakin ka ne kana kwance. Idan ka sha wahala a duniya amma ka yi biyayya ma Allah, shi kenan sai ya zamanto wannan wahalan da ka sha ɗin mafarki ne. Gobe kiyama a cikin kabarinka za ka fara ganin mubashirat, albishir, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. A buɗe maka taga kana ganin gidanka cikin aljanna, kana shiga kabari Allah ya tabbatar da kai da maganan wato kalman shahada, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wannan fil hayati dunya din su mutu da kalman shahada, kuma a kabari ma idan an ce man rabbuka, ce Allahu rabbi, ma dinuka, al-islamu dini, man nabiyuka, Muhammadur Rasulullahi nabiyyi wa rasuli.
Ma za kunta taqulu fi hadha al-abd? In aka nuna wa mutum manzon Allah, to Allah ya sa in mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu samu tabbatuwa da sabati a gaban sayyidina Rasulullahi. Fa asabatkum musibatul mauti tahbisunahuma min ba'di salati, za ku tsare su bayan sallar la'asar. Nan kuma wasu sai suka ce min ba'di salati, bayan kowace sallah ne, ba iya sallar la'asar ba ne, tunda ba a yi taksis ba. Ma'ana su wanda za su ba da shaidan da a tsayar da su bayan sallar la'asar, idan suka zo da su kawo wasicin, su kawo shaidan, sai a tsayar da su a ce su jira in an yi sallah. Fa yuqsimani billahi, sai su rantse da Allah idan su musulmai ne. Idan su ba musulmai ba ne, sai su yi rantsuwa da abin da yake suke yin rantsuwa da shi. Fa yuqsimani billahi, su rantse da Allah, inirtabtum, idan kun yi kokonto, la nashtari bihi thamana walau kana za qurba, ba da mu sayar da rantsuwanmu ba, za mu yi rantsuwanmu akan abun duniya ba, za mu yi ha'inci ba, ko da a ce ɗaya ne daga cikin danginmu. Wala naktumu shahadatallah, ba za mu ɓoye shaidan Ubangiji ba, dan dama Allah ya ce wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ko kar ku ɓoye shaida, ku faɗi gaskiya. Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atun mimman tardawna, ko aw imra'atani mimman tardawna nan yantadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra.
امرأتان.
A kafa shaida da maza biyu, idan ba a samu maza biyu ba a tsayar da mace ɗaya. Amma malamai da suka yi saɓani a nan suka ce to za a kafa shaida da a iya a saka wanda ba musulmai ba ma su zamo sun yi shaida. Fasiki zai iya zamowa shaida bayan Allah Ubangiji ya ce wastashidu shahid, wato shahidaini min rijalikum, ko a wani waje Allah Ubangiji ya ce adlaini, ko adilai guda biyu. Ka ce to dole shaida su zama adilai guda biyu a wani kaulin. A ce a'a, to ba dole sai sun zamanto adilai ba, amma kuma idan daga wanda ba musulmi ba ne da su zo a tsayar da su su yi rantsuwa, idan daga musulmi ne ma da su zo a tsayar da su su rantse da Allah akan cewa wala naktumu shahadatallahi inna idzal lamina al'asimin, ba za mu ɓoye gaskiyan abin da muka sani ba, idan mun ɓoye kuwa mun zamo cikin waɗanda muka yi laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man halafa ala yamini kazibatin ko ala yaminin kazibatin ba'd al-asri laqiya Allah wa huwa alaihi gadban. Wanda ya rantse da Allah bayan sallar la'asar akan wani rantsuwa, kuma rantsuwan ƙarya ne, to zai haɗu da Allah ranar alkiyama, Allah yana fishi da shi. Shi yasa aka ce wannan wato a tsayar da su su yi rantsuwa, fa yuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamana, da a tsayar da su ne bayan sallar la'asar. Aka ce a'a, da a tsayar da su ne tsakanin Ka'aba da Rukunul Yamani. Wasu suka ce a da a tsayar da su ne tsakanin mimbarin manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Amma kamar shi rantsuwa da Alkur'ani ma daga baya baya aka fara yin rantsuwa da Alkur'ani. A zamanin sahabban manzan Allah babu, a zamanin tabi'ai ma babu a ɗauko Alkur'ani a rantse. Wasu ma suna ganin bidi'a ne, wasa ne a ɗauko Alkur'ani a yi rantsuwa da shi. Amma wasu daga malamai sun ƙarfafa sun ce a'a, ai tausikin rantsuwan ne, ƙarfafa rantsuwan ne. In aka ce a rantse da Alkur'ani, mutum dai gane cewa abun ba abin wasa ba ne. Ka ɗauko Alkur'ani ka yi rantsuwa da shi, to kai ma ka san bala'in da ka ɗiba ma kanka idan rantsuwan da kai akan ƙarya ne. An gane ba? To mu kiyayi zalunci. Duk abin da aka ce an baka na amana, to ka yi ƙoƙari ka bayar da wannan amanan ala akmali wajihin. Kar ka ɓoye wani abu, kar ka zari wani abu, kar ka ha'inci kowa. Wanda ya yi haƙuri samun Allah Ubangiji zai kawo masa halal ta yadda ba yi tsammani. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ittaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, domin tsakanin addu'an da Allah babu wata hijabi. Ma'ana duk wanda ka zalunce shi ya ce Allah zai saka mun, Allah ya isa, to ko arne ne, ko ba yahude ne, ko ba majuse ne, ko waye ka zalunce shi, wallahi Allah ba zai barka ba. Ko kana ganin ka ci banza, ko kana ganin babu wata ya wuce kenan, ka zalunci mutum, to billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai barka ba. Azzalimi ya zauna, allazina zalamu ayyamun yanqalibun.
أي منقلب.
Azzalimai da Makoman da za su koma. Allah ba ya barin azzalimi. Inna Allah la yumli lizzalim hatta idza akhazahu lam yuflit. Ka ƙwace filin mutane, ka sayar wa mutane uku da fili, a je a yi ta rikici a kotu, ka ci dukiyan marayu, ka mutum ya baka amana, ka cinye amanan, a baka wasici, a baka dukiyan marayu, ka yi min dinkis akai, ka hau ka cinye. Wai kana tsammanin wai kadiyan ya kare ne, an gama magana ne? Dan kaga kafi ƙarfin su, dan ka je kotu alkali ya baka, kana tsammanin an gama kes din ne? Dan lauyoyinka sun yi ta ƙarya sun kare ka, kana tsammanin an gama laifin ne? Ba a gama ba. Ka je ka jira Allah. Ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, in ya ce wallahi Allah ya isa, to wallahi Allah ba zai barka ba. A wani hadisin manzo Allah ce addu'an wanda aka zalunta babu shamaki tsakaninta da Allah. Allah yakan yi rantsuwa ma ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. Na rantse da buwaya na da girma na, zan taimake ka ko ba yanzu ba. Saboda haka wallahi duk wanda ya cuce ka, dan kana ganin sa yana walwala a cikin riga, wallahi ka bar shi a kwana a tashi sai ya kaskanta. La yu'jibanna mudiman husna bazzatihi wa hal yaruqu dafinan jawdatal kafani. Haka masu hikima suka ce kyan rigan azzalimi kar ya baka mamaki, ka ce ah gashi nan azzalimi, amma kuma ka gan shi tsaf tsaf, ba abin da ya same shi. Ai likafani bai sa a cewa mace ce yayi kyau, kuma sabon riga aka sa masa, sabon kaya ne, amma an taba sa magawa likafani aka ce kai amma ya mata kyau, ka taba gani? To azzalimi duk yadda ka gan shi cikin kwanciyar hankali, Allah Ubangiji zai yi maganin sa. Wala naktumu shahadatallahi inna idhan lamina al-asimin. Na'am.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
فإن أثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. فإن أسر على أنهما استحقا إثما، إذن أكا bincika aka tsinkayi cewa waɗannan sun yi ha'inci wanda suka zo suka yi rantsuwa, kamar shi Tamimu Dari da Adiyu ibn Badda da suka zo suka yi rantsuwa, daga baya kuma ashe sun je sun sayar da wannan kwanan zinaren ne da kuɗi dirhami 1,000, kuma asirinsu ya zo ya tono. Aka kira su aka zo da su gaban manzon Allah. Yaya aka yi haka bayan kun zo kun yi rantsuwa kun ce iya abin da ya bar muku wasiya kenan? Suka ce a'a, ai su sun ji tsoro ne sabila da kar a ce wani abu, amma kafin ya mutu ya sayar musu da wannan kwana. Shikenan su kuma ƴan uwan wanda ya bar wasiya, a cikinsu akwai Amr ibn al-As, suka zo su ma suka ce wannan magana ƙarya ne, su ba su yarda ba, a ba su haƙƙinsu. To shine wannan Allah yake faɗa, fa in usira, idan aka bincika, idan aka yi tsinkaye, aka samu ala annahu mastahaqqa isman, su ɗin nan sun cancanci laifi na abin da suka faɗa a baya, su ba za su yi laifi ba. Wala naktumu shahadatallahi inna izal lamina al'athimina, sai aka zo aka tabbatar da cewa sun yi ha'inci. To fa akharani yaqumani maqamahuma, mutane wasu daban guda biyu da su tsaya a gurin da suka tsaya, ma'ana bayan sallan nan na la'asar, da kuma yanda su suka tsaya suka yi wancan rantsuwan, minallazi nastahaqqa alaihimul aulayan, daga waɗanda suka cancanci tsayuwa dangane da wanda ya mutu, ma'ana aulayan waɗanda suka fi kusa, suka fi cancanta da gadan wannan wanda ya bar wasiya, to su ne da su zo su tsaya su ma, fa yuqsimani billahi, su rantse da Allah, la shahadatuna ahqqu min shahadatihima, gaskiyan da muka faɗa da shaidan da muka yi akan wannan abu na ɗan uwanmu ne, wannan abu ba na waɗancan mutane ba ne, ko waɗancan mutane sun yi ha'inci sun yi ƙarya, wannan abu na ɗan uwanmu ne wanda ya mutu, La shahadatuna ahaqqu min shahadati ma wa ma atadaina, su ce mu ɗin nan ba mu ƙetare iyaka ba, mu ɗin nan ba mu yi ta'addanci ba. Inna izal lamina zalimina, idan kuma mun yi ta'addanci to mu ɗin nan mun tabbata cikin azzalimai. To Allah Ubangiji ya kawo duk waɗannan dokoki domin su zamanto abubuwan da su zamanto alƙalanci ne a tsakanin al'umma da zamantakewan al'umma da gyara masalih na wato mu'amala da sauransu. Kaga dama a can sun zo sun yi rantsuwa, Tamimu Dari da ɗan uwansa sun rantse akan cewa iya abin da aka ba su kenan, kuma an karɓa, sun kama hanya sun tafi. Daga baya sai aka zo aka tsinkayo cewa sun je sun sayar da wannan kwanan azurfan ne ga wani Bayahude, ga wani mutum akan dirhami 1,000. Dan aka ce Tamimu Dari bayan ya musulunta sai da ya ɗauki dirhami 500 ɗin nan ya mayar da shi zuwa ga su Amr ibn al-As. Bayan ya mayar zuwa ga su Amr ibn al-As, su Amr ibn al-As suka zo gurin manzon Allah suka ce to ga Tamimu Dari ya dawo da wannan, dan haka shi ma wancan Adi ibn Badda shi ma ya zo ya dawo da shi. Adi ibn Badda ya ki dawowa da shi, Amr ibn al-As suka kafa shaida da Tamimu Dari akan cewa ya tabbatar da cewa sun sayar ne, tunda dama kiransu da aka yi iya rantsuwa aka yi. Don haka idan wani abu ya faru alkali yana da ikon ya zo ya tsayar da muta ɓangare guda biyu su yi musu shari'a, amma ba a saka shaida kai tsaye kawai a ce shaida ya yi rantsuwa take, ba a sa shaida ya yi rantsuwa sai dai idan wani dalili ya kama. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wanda zai kawo shaida, wanda zai zo ya kawo bayyana shine mudda'i, wanda yake ƙara zai kawo shaida ya ce ni ga shaida na nan, wanda yake ƙara. Shi kuma rantsuwa wanda ya ƙaryata ya ce ba haka aka yi ba shine zai zo ya rantse ya ce eh an yi haka. An gane ko? To Allah Ubangiji ya ce fa in usira ala annahu mastahaqqa isman, idan aka bincika aka samu sun zamo kha'inai sun cancanci laifin da suka ce ba su yi ba a baya, fa akharani yaqumani maqamahuma min allazina istahaqqa alaihimul awliyan, mutane biyu da su tsaya a gurin da suka tsaya daga cikin wanda suka cancanci tsayuwa akan haƙƙin wanda ya bar wasiyan. Fa yuqsimani billahi, su rantse da Allah, da shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, shaidan mu ya fi cancanta da gaskiya akan shaidan su, wa ma atadaina, ba mu ƙetare iyaka ba, inna idzal lamina zalimin, idan mun ƙetare iyaka kuma hakika mun zamo daga cikin azzalimai. To da mu tsaya a nan insha Allahu, za mu karanta tambayoyin da suka samu. Na'am.
Na mai tambaya na farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da fatan malam yana lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Tambaya na shine bayan na yi sahur kafin na yi sallan asuba sai na sadu da iyalina, yaya azumi na yake?
Na'am. Bayan ka yi sahur kafin ka yi sallan asuba, alfijir ya keto, tambayan da za a fara masa kenan.
Na'am.
Lokacin da ka yi sahur ɗin ka gama, alfijir ya keto ne, bayan alfijir ya keto ne ka kusanci iyalinka. Idan bayan alfijir ya keto ne ka karya azuminka. Idan kuma alfijir bai keto ba, duk abin da za ka yi dai fa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Idan dai tsakanin faduwar rana zuwa ketowan alfijir duk abin da ka yi na ci da sha da jima'i, wannan Allah Ubangiji ya halatta maka, bai hana maka ba. Amma kuma idan bayan alfijir ya keto ka ƙetare iyaka kai wannan aika aika, to kuma kai ma ka ɗibo da zafi ma kanka, Allah Ubangiji zai maka hukunci akan wannan na zangon azumi 60 da za ka yi da kuma neman gafaran Allah wanda za ka yi ta yi domin Allah ya yafe maka abin da ka aikata. Saboda haka idan mutum ya kusanci iyalinsa misali da daddare sai bai yi wanka ba, ya yi sahur har alfijir ya keto, kaga wannan ba abin da ya samu azuminsa, azuminsa yana nan, kawai wanka zai yi. Amma kar mutum yana kwantawa da janaba a jikinsa sabila da shaidanu sukan kusance shi. Amma idan bayan alfijir ya keto ne ya yi ƙoƙarin yin wani abu, to wannan kuma ya aikata babban laifi wanda kafara yana kansa, wallahu a'lam. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikumus salam.
Tambaya na ita ce malam, me ya kamata na yi idan na ga mahaifiyana na aikata abin da bai kamata ba?
Abin da ya kamata ka yi idan ka ga mahaifiyanka tana aikata abin da bai dace ba, ka lallaɓa ta, ka mata magana mai kyau, ka mata magana mai daɗi. Kuma.
Kuma kar ka kunce biyayyan da kake yi mata, ka ji cewa ita bata da gaskiya, kai ne kake da gaskiya, don haka kai yanzu da ka yi fito na fito da ita. Wa sahibuhuma fi dunya ma'arufa. Idan kaga tana aikata abin da bai dace ba, ka faɗa mata magana mai kyau, ka mata wani kyautatawa wanda wannan kyautatawan zai sa ta saurare ka, sabila da rai yana son wanda yake kyautata masa. In tana son wani abu ka mata, ka kakkawo mata abubuwa. Bayan ka kawo mata, ka ɗan sayi zuciyar da sai ka ce, ayya umma, kazan nan da kaza aka yi. Ma'ana ka tankwasa muryanka, ba wai ka ce ke kina da rashin gaskiya, ba ki son gaskiya, kaza kaza kaza. Wannan ta'addanci ne, wannan ta'addanci ne, ba daidai ba ne. Duk gaskiyan da ka sani, to mahaifiya da ka tankwasa mata muryanka. Waqfid lahuma janaha dhilli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Akwai sahabin manzon Allah da mahaifiyarsa ta fito rana ta zauna da ya musulunta, ta ce ita ba za ta koma gida ba sai idan ya ce ya bar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ya ci gaba da mata biyayya, ya kawo mata abinci, ya kawo mata ruwa, ya ce umma ki sha. Ta ce ni dai ba zan rabu da kai ba, ba zan ci ba, ba zan sha ba, dan zauna a rana har sai na mutu, har sai ka rabu da manzan Allah. Bata san shi manzan Allah in aka fara sansa sunansa manta uwa, mancewa da kowa ake yi ba. Ya ce wallahi umma, in kina da rai dubu danga suna fita da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ba zan iya rabuwa da manzan Allah ba. Saboda haka dai idan dai mahaifiyanka tana aikata wani abu na kuskure, to ba laifi. Kuma mahaifanmu ya kamata ku su ma su fahimci cewa su aihuwanmu suka yi, ba su suka halicce mu ba. Allahn da ya halicce mu ya bayar da dokoki, kada su saba wannan dokokin kuma suna jiran ɗansu ya musu biyayya. An gane ko? Suna sauraron ‘ya'yansu, in ‘ya'yansu da su faɗa musu gaskiya, wato iyaye su saurari ɗan, ka saurari ɗanka, karka ce dan kai ka haife shi bai isa ya faɗa maka gaskiya ba. Duk wanda yake zamantakewa da ‘ya'yansa zama na abokantaka da soyayya, to gaskiya ya fi kowa cin nasaran wato cikin aihuwa. Ba zan manta ba, Allah Ubangiji ya gafarta wa mahaifinmu. Mu dai kaman abokansa muke, da mu zauna tare da shi, za mu ci abinci, ba zai ci abinci ba sai da mu. Musamman ma ni a ɗakinsa nake, a nan nake kwana, a nan nake komai a ɗakinsa. Idan na je na yi karatu a gurin malaminmu Sheikh Aminu na anguwan Makafi, Baba Aminu muke ce masa, Allah ya gafarta masa shi. In na je na yi karatu, in na dawo, babanmu sai ce na buɗe na karanta masa. Sai ya sa ni na ɗauko littattafai na addu'o'i, ya ce na addu'an da bai haddace ba, ya ce in yi ta maimaita masa sai haddace, sabila da a lokacin idansa ya tafi baya gani. In wani abu ya taso hatta akan abin da ya shafi ishin gida, zai kira ni ya yi shawari da ni, ya ce me kake gani? Duk abin da kake gani shikenan haka za a yi. Ballantana ma uwa uba a ce Malam Ibrahim ne zai yi magana. Ai in Malam Ibrahim ya yi magana, kada arjahizatu qawla kulli kadibin. In yaya na Malam Ibrahim ya yi magana, to shikenan babu wani magana wanda da a saurara kuma, shikenan magana ya kare. Haka ita ma mahaifiya da ka samu. To gaskiya iyaye su daɗa kulla alaƙa tsakaninsu da 'ya'yansu, alaƙa na wato 'ya'yansu suna faɗa musu maganganu masu kyau na shawarwari dangane da yadda za su fuskanci al'amura. Lallai lallai wato wannan shine abin da ya fi dacewa, musamman ga wanda yake samun barazana na iyayensa suna abubuwa, to yayi ƙoƙari yana ba su shawari ta hanyar da ya dace. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Allah yana so malam ya masa ƙarin bayani cewa suna karatu wani malami ya ce musu Annabi Nuhu asalin sunansa Abdul Ghaffar a tarihi. Yana so malam ya ƙara masa bayani. Taufik daga Minna, Niger State.
Na'am. Malam Taufiq, akwai wannan wato kissa din ya tabbata akan sunan Annabi Nuhu Abdul Ghaffar. Shi yasa ya ce rabbi gifirli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina ko? To Abdul Ghaffar an ce abin da yasa aka kira shi da suna Nuhu, kuka ne yayi har aka kira shi da Nuhu, sabila da a larabci idan aka ce naha yayi kuka, ya Nuhu yana yin kuka, kuka irin na shishitu wanda babu gunji babu sauti, kukan da yake fitowa daga tsakanin ƙashi da jini ɗin nan kaje hawa yana zuba, shine ake kiransa Nuhu.
An ce kuma dalilin da ya sa ya yi wannan kukan, ya taɓa ayyara wani kare, sai karen ya yi magana, ya faɗa masa cewa Allah Ubangiji shi ya halicce ni a sura mai munin da kace ni mai munin sura ne. Sai tsoron Allah ya kama shi, sai ya yi ta kuka yana neman gafaran Allah. Sai aka ce masa Nuhu sabila da yawan kukan da ya yi daga nahaya Nuhu ne. Amma wasu sun ce ainihin sunansa Abdul Ghaffar. An gane ko? Sunan mahaifiyansa Fainusa. Yana da ‘ya'ya a Bahyur da Sam da Ham da Yafis. Yana da mata Wal'iba. Yana nan dai idan muka bi Bada'i'u Zuhur fi Waqa'i Duhur da Qisasul Anbiya, har ma da Sahihu Qisasul Anbiya na Ibnu Kasir, da mu samu wato ingantattun kisoshi wanda suka inganta daga magabata na abin da ya shafi Isra'iliyat wanda aka inganta su. Allah ya ba mu sa'a.
Na'am.
Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka yarda da mu. Allah ka lamunce mana. Allah ka sauƙaƙe mana rayuwa. Allah ka sa kar mu wahala akan duniya da abun duniya. Allah ka sanyaya idanmu da alkhairi. Allah ka sanyaya idanmu da biyan bukatunmu. Allah ka sanyaya idanmu da 'ya'yanmu da matanmu. Ya Allah ya Ubangiji, duk abin da ya ta'azzara ka sauƙaƙa shi, duk abin da ya yi nisa ka kusanta shi, duk abin da yake ɓoye na alkhairi ka bayyana shi. Ya Allah ya Ubangiji, ka ƙara mana sutura, ka ƙara mana sutura, ka gafarta mana zunubinmu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji ya ba mu kowa abin da yake nema, ya biya mu kowa bukatunsa. Allah ya haɗa kan al'umman manzon Allah. Allah ya fitar da fitintunu da gaba da ƙiyayyen da yake tsakanin al'umman manzon Allah. Ya Allah, duk wanda yake nufin al'umman manzon Allah da wani sharri, Allah ka mayar da sharrinsa kansa. Ya Allah, duk wanda yake neman ya kawo fitina cikin al'umman manzon Allah, Allah ka mayar da fitinan a kansa. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka kaskanta kafirci da kafirai. Allah Ubangiji ka tausaya mana ba don mu ba, don Alƙur'ani. Allah ka tausaya mana ba don mu ba, don Annabi Muhammadu. Allah ka tausaya mana ba don mu ba, don rahamanka da jin kanka da gafaranka. Malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ji kansu. Kasanmu Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu shugabanni nagari. Allah Ubangiji ya kaɗe mana fitintunu a jihohinmu na Najeriya, jihohinmu na arewacin Najeriya. Allah ya kaɗe mana fitintunu. Jiharmu na Bauchi Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, albarkan manzan Allah. Duk wanda yake da wata buƙata a nan, Allah ya Allah kafin ya tashi ka biya masa. Duk wanda yake bin mu a midiya yake da wani buƙata wanda ya ɗarsano ta a zuciyarsa, ya Allah a gama gurin ka biya buƙatan. Ya Allah, wannan ba komai ba ne a gurinka. Allah Ubangiji ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah Ubangiji ya saka wa Maulanmu Shehi da alheri, ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, ya nuna masa yadda yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.